أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayani akan yadda ake sallah daidai da mazhabin Ahlul Baiti alaihi salam ya riga ya gabata. Yau abin da za mu yi magana a kansa shine yadda mutum zai zama ya bi sallan jam'i, ya bi liman sallah kenan, sannan kuma ya zama na cewa misali za ka samu wani lokaci liman yana raka'a na biyu, shi kuma sai ya zo ya bi liman. Don haka shi yana raka'a na farko, liman kuma yana raka'a na biyu. Don haka yayin da liman ya tafi bayan an yi kunuti, in ɗan shi'a ne ko in ba ɗan shi'a ba ne, ya wuce, an yi ruku'u, an kammala, an yi sujuda, me zai faru? Yayin da aka zo bayan liman ya yi sujada na biyu ya taso, liman zai zauna ya yi zaman tahiya in ɗan sunna, in sunna yake bi, in ɗan shi'a ne kuma zai zauna ya yi tashahhud. To kai wani wazifa ya hau kanka? Me za ka yi a wannan lokacin a matsayinka na kai wadda kake raka'a na farko? Abun da ya hau kanka shine kai tun da raka'a na farko kake, ba raka'a na biyu kake ba, sannan liman ne yake raka'a na biyu, shi zai zauna. To a zaman da zai yi, kai ba zama za ka yi ba. Dole ne in ba matsala, in lafiya lau inda kake, za ka iya bayyana abun da kake yi na shi'anci ba tare da an kashe ka ko an jima ciwo ko an cutar da kai cutar wanda ba za ka iya ɗauka ba. To zai zama za ka yi haka ne, za ka tashi, ma'ana za ka yi zaman tashi kaman kana shirin miƙewa kenan, ma'ana za ka jira shi. Jiran da za ka yi nan ba wai za ka zauna ba ne yadda yake zaune ka jira, za ka iya yin, za ka yi haka misali, ya zama na cewa ka jira shi ya kammala tashahhud ɗinsa. Yayin da ya kammala tashahhud ko tahiya yana miƙewa, to kai ma sai ka ƙarisa miƙewa. Wannan shine abun da ya hau kanka na farko. Wannan in mun kaddara ba wani matsala. In kuma ya zama na cewa la'alla inda kake din kana tunanin cewa za a iya kashe ka ko za a iya cutar da kai in aka fahimci kai dan shi'a ne, to abun da ya hau kanka shine alal aƙalla abun da zaka iya yi shine ya zama na cewa, bari in juya saboda a ga kafan yadda za ta yi, ya zama na cewa kai a in ka tashi shi zai yi zamansa na tashahud, to kai kuma sai ka zauna akan yatsunka. Alal aƙalla kenan ka zauna akan yatsunka, sai ya zama ka jira shi. Tunda in zama za ka yi na tashahud misali, za ka yi haka misali, in tashahud za ka yi kenan. Amma yanzu a matsayinka na wadda zai jira liman, to za ka yi haka ne, ya zama na cewa kana mai jiran liman ne ya kammala abun da zai yi. In ya miƙe, to kai ma sai ka miƙe, sai ka tashi, ya zama na cewa ka ci gaba da bin sallanka. Sannan wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, wani lokaci mutum zai iya zuwa ya samu liman yana raka'a ta huɗu, shi kuma yana raka'a ta uku misali. Da haka shi a wannan lokacin liman miƙewa zai yi, akasin na farko kenan. Tunda yanzu in liman yana raka'a na huɗu, bayan ya kammala sujjada na biyu a raka'a na, ai liman yana na uku, kai kana na biyu, liman yana na uku, kai kana na biyu. Don haka liman miƙewa zai yi, yana kammala sujjadodinsa guda biyu, liman zai miƙe, shi ya kammala nasa tunda raka'a na uku yake misali a sallan azahar ko la'asar ko isha. To kai kuma da kake raka'a na biyu, ya za ka yi? Alhali tunda a na biyu kake, yanzu abin da ake da buƙata a wurinka shine za ka yi zaman tashahhud. To zaman tashahhud ɗin nan yaya za ka yi alhali liman ya miƙe, kai yaya za ka yi? Abin da ya hau kanka shine a wannan muhallin dole ne ka zauna ka kawo tashahhud. Bi ma'ana yayin da liman ya miƙe ɗin nan, to kai ba za ka miƙe ba. Kana tasowa daga sujjada na biyu, kai a raka'anka na biyu kake, to za ka zauna ka yi tashahhud. Dole ne wannan. Da haka ba zai yi ka miƙe ba. In ka miƙe zai zama ka bar tashahhud da gangan, sallanka ta lalace. Da haka dole ne kai ka zauna, kowa ko kake bi sallah, kowaye kake bi sallah, dole ne ka zauna ya zama na cewa ka kawo tashahhud ɗinka ko da miqdarin wajibi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad. Shikenan. Ko da wannan miqdarin dole ne ka zauna ka kawo, yayin da shi kuma liman yana tsaye yana ƙoƙarin kawo raka'a ta huɗu. To bayan ka kammala wannan ne sai ka yi sauri ka tashi ka je ka riski liman a muhallin da yake. Ina fatan ya zama an fahimta. Don haka liman in ya miƙe raka'ansa na uku yake, kai ba za ka miƙe ba tun da raka'a na biyu kake, za ka zauna ka kawo tashahhud. Wannan mas'ala ta biyu kenan. Sannan sai mas'ala ta uku da ya kamata mu mai da hankali a kai shine liman zai iya yiwuwa kai ka zo ka samu liman yana raka'a na huɗu, kai kuma kana na uku. Don haka kun canza kenan. A ɗazu liman ne zai tashi, kai za ka zauna. Amma yanzu fa tunda shi liman yana raka'a na huɗu, in ya kammala sujjudodinsa guda biyu zai taso sai ya zauna. In ya zauna zai yi tashahhud na ƙarshe. To kai kuma da kake raka'a na uku, don haka tashi za ka yi. To a wannan muhalli ɗin, bayan an kammala sujjada guda biyun nan, liman zai zauna, Ya kawo tashahhud ya yi sallama, kai kuma kana na uku. Don haka to a wannan lokacin kana da zaɓi guda biyu. In ma ka miƙe, bi ma'ana liman yana tasowa shi zai kama ashhadu Allah ilaha illallah, kai kuma za ka miƙe ka bar shi ya ci gaba tun da wazifan da ya hau kansa kenan, kai kuma ba wazifan ka ba kenan. Da haka kai za ka zauna shi, kai za ka, tun da a raka'a na uku kake, za ka miƙe ka bar shi ya ci gaba da abun da ya hau kansa. Daga nan ka rabu da shi, shikenan ka ƙarisa sallanka, ka ƙariso raka'a ɗayan da ya hau kanka, shikenan sai ya zama ka kammala sallanka. Wannan zaɓin ka na farko kenan. In kuma ba haka ba, to kana da zaɓi na biyu, shine misali in ya zama na cewa misali akwai matsala a wurin, ko ba za ka iya ba, ko kuma dai ka zaɓi ka ga wannan ɗin ya fi maka, shikenan kana da zaɓin ka yi irin wannan zaman jiran ko tsayuwan jiran. Ka yi haka, ka jira liman ya gama tashahhud ya kammala, bayan ya kammala tashahhud ya yi sallama, sai ka miƙe. Liman ya yi sallama, shi ya gama sallansa, don haka kai sai ka tashi ka kawo, tunda saura ma raka'a ɗaya, sai ka kawo raka'a ɗayan da ya rage maka a kanka. Wannan kenan. Ko kuma in ya zama ba zai yi kai irin wannan zaman jiran ko tsayuwan jiran da ake magana ba misali, to alal aƙalla ka yi abun da muka yi bayani a baya, wadda ɗan wannan zama akan yatsu ɗin, wadda zai zama dai alal aƙalla ba a zaune kake ba. Kamar haka misali, ta yadda zai zama na cewa yanzu ba a zaune kake ba, kana tsayuwan, kana jiran liman ne ya kammala, yana yin sallama, kai kuma sai ya zama ka miƙe ka tashi ka kawo abun da ya rage maka na sallah. To waɗannan matsalolin suna da muhimmanci mu tsaya mu lura da su da kyau. Kar ya zama na cewa mutum ya je yana sa wani abu a muhallin wani abu, ya zama na cewa ya lalata sallansa ba tare da ya sani ba. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu ya kuma karɓi ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.